Shekaran jiya an kai hari, 'yan uwa masu maulidi, ni ce 'yan uwa, 'yan uwanmu na, me ya haɗa mu da su? La ilaha illallah. Duk wata matsala, duk wata matsala ka aje ta, muna cikin da'irar la ilaha illallah tare da su. Har yanzu ana kiyasta ba a san iya abin da an haka shi ba. Akar makalla ana hira da wani, in kana da imani sai ka hawaye. Mai dan dan mida ya ce mai, to yanzu ina iyalin naka? Suna asibiti. Ce ai su shida ne, duk sun mutu. Ɗiya shidda, ɗauki an gama wa'azin nan ka koma gida, ɗiyanka duk shidda ka cimma an kashe su, ya za ka je a rayuwarka? Wani ya ce su a familin su mutum 34 sun ka ƙirga gawaki an kashe. Bom ya jeho musu. Yanzu wannan bom ɗin da aka jeho, an jeho na farko, bayan mintuna kaɗan, minti 20 zuwa 15, kuma an ka sake halba wani. An ko da aka jeho na farko, sauran mutane sun yi an gaya su zo su ba da gudunmuwa a yi rescuing, kuma an ka sake halba wani. Sojoji sun ce kuskure ne sun kai. Yanzu wannan bai kamata ba mu ji tun shekaran jiya shugaban ƙasa ya danna musu ritaya karhi da yaji, duk sun yi resign, sun aje aiki. Me ya amfani chief of defense, chief of army staff, minister na defense? Me ya amfani ne? Duk sun ci amanar mu. Allah shi isa mana gare su. Wani mataki an ka ɗauka? Duk wa magana gada malaman mu ke yi, tun magana gada shugabanni ke magana banza ce, ba da sati guda magana ta wuce, an kashe banza, diya banza, diya ƙarya za a biya naira 200,000, 300,000, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, duk wanda adda hannu na wannan al'amari da duk wanda adda hannu na a ɗauki mataki gurin kada haka ya sake faruwa, ya ƙi ɗauka, an haƙƙale sojojin suna musulunci da musulmai kisan kiyashi. Allah ka isa mana gare su. Sun ce wannan jirgi kuskure ya yi. Muna roƙonka ya Allah ka sa jirgin nan ya kuskure ya faɗa gidajensu. Abun akwai ban haushi. Wato malam, mu ma muna hitafa, muna zuwa wa'azukka, mun taru a ƙauyuka muna wa'azi a jihar duk a kashe mu, duk haka za a ƙara da mu hoshi kenan fa. Yanzu ya kai da kaji jirgi liƙa da gudu fi sabilillahi. Kai yan maulidi fa hitowa suke a wanke a yi anko. Wani malami ya ce a sa ma balan-balan ga kayan sauti. Yanzu ya za ka haɗa wa'yan nan da criminals, bandits, ka ce wai criminals ne? Rayuwar duk karewa za ta, duk za a mutu, daga shugaban ƙasa, shugaban sojoji sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa, minista na defense babba da ƙarami, da duk wanda adda hannu ga harkar tsaro. Za mu tafi gaban Allah, za mu tashi gaban Allah ranar da babu wanda ka iya wa kowa komai. Za mu haɗu wurin Allah. Wallahi wa'annan jina ne ba za su tafi gaban za ba. Allah ya rubuta ya aje, you are coming and you must come. Allah na duk rayuwar guda ce. Wa'annan ba sun tafi ba, wallahi su ma manyan matafiya za su yi. Wani mataki aka ɗauka a ce wai za a ba da diya? Malam, yanzu da Allah nawa ne diya a shari'a? Miliyan 100 da nawa? A kan makalla nawa? Kusan naira miliyan 229. Billahi lazi in ka rantsi da Allah ba mutum guda da za a ba naira miliyan 5 ba kai ka fara ba. Diyan Najeriya 500,000 ake bayarwa, 200,000, 300,000, shikenan. Da buhun gumi. Akwai bidiyo da ke yawo da hotuna, in ya inganta mataimakin shugaban kasa ya tafi, idan ya inganta, in ba editing ba ne, ana ba su wasu kuɗi ma waɗanda a saman gadon asibiti ba su wuce naira 10,000 ko 20 ba. Yanzu waɗannan mutane suna son mu, su nuna mana tausayi. Wannan shine Muslim Muslim ɗin da mun ka zaɓa, mun ka hito mun ka zaɓe su don su kare mutuncin mu, su kare addinin mu. Amma al'ummar mu aka ce ita ce kaskantattar al'umma, ga mu da yawa, yawan ya zama na banza, kuma an yi shiru an ƙyale su. Akwai punishment guda biyar da Allah ya tanada gobe kiyama, kuma wallahi kiyaman nan kamar ta zo tun annabi na raye ana saukar da wahayi. Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qarib. Kiyama za ta tsaya kamar ta tsaya ne. To in mun tafi kiyama, duk wanda adda hannu wurin kisan wani, ko wanda ya kashe wani, ko wanda ka ba da gudunmuwa ko wace iri ce ka taimaka wurin kisa, akwai tanadi da Allah ya maka na azaba. Ba mu Allah ramma.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Ya isa. Allah ya ce wa mai qatul mu'minan, duk wanda ya kashe wani mumini musulmi guda muta'ammidan da gangan, Allah ya ce to a faɗa masa sakamakonsa shine wutar jahannama, kuma zai dawwama cikinta. Rayuwar duniya kwana nawa ne ake yi? Daɗin rayuwar kwana nawa ne ake yi?
Ga babana can jiya muna zaune muna hira, an ka ce a kirawo mai arake, sai ni ce a ɗiba mai harko harko arake, sai ce mala ai ban da haure, ban iya shan arake. Duk sai ba da tausayi ce ai kai ma ga kananta yana an kayo. Rayuwar kwana nawa ake daɗin, minti nawa ake jin daɗin, duk mutuwa za a yi. Yanzu za ka sai da wannan rayuwar, ka aminta da haka ka je lahira ka dawwama cikin azabar Allah. Sai ya ce menene kuma?
وغضب الله عليه ولعنه.
Allah ya ce hushin Allah ya tabbata bayan punishment, azaba da za a yi, kashi da za a basuwa, bala'i na wutar jahannama. Annabi ya ba da labari a farfajiyar kiyama za a zo da wutar jahannama, mala'iku na janta tana fisgewa tana hushi sai ta ɗibo kasonta. Allah ya ce to bayan wannan akwai hushi na Allah ga duk masu irin wannan hali na kisan bayan Allah. Ya ce menene kuma?
وغضب الله عليه ولعنه.
Allah ya ce kuma Allah ya ɗebe musu albarka. Allah duk wanda adda hannu ga kisan bayan Allah a Najeriya kowane ne, Allah ka san shi, Allah ka ɗebe mai albarka.
Amin.
Wannan amin bata shiga ba wallahi. Allah duk wanda adda hannu da kisan bayan Allah a Najeriya kowane ne, Allah ka san shi, Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka isan muna gare shi. Allah duk abin da ya kaso Allah kada ka bashi. Allah wannan azaba da hushi da la'ana ka ɗanɗana musu su tun nan duniya ya Allah. Sai ya ce menene?
وأعد له عذابا عظيما.
An yi ta shugaban mana hukan Allah.